Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka saba ɗauko muku waɗansu ƙwayoyin cututtuka, mu yi muku bayani a kansu kuma mu ba da wata mafita gare su. Za mu ɗauki yau waɗansu ƙuraje da suke fitowa a sanadin damuna. Za ga ƙurajen ba sa fitowa sai lokacin damuna, wanda a sanadin canjin weather da yanayin ɗabi'u da suka canja na gari shine aka same su. Shine za ka ganin ƙuraje ne kamar maruru. Wannan ƙuraje kamar marurin ana samun gurɓatar jini, ko in ce gurɓatar ruwan da yake tsakankanin fata ta sama da mazik nama kenan, wanda ruwan yake gurɓata ana kiransa da white blood cell. Wannan white blood cell ɗin ruwa ne wanda yakan ba wa fata kariya. Yayin da aka ce waɗansu bacteria sun shige shi, sun gurɓata cells ɗin da suke cikinsa, sai ya zamto wannan fata tana samun kuraje ko waɗansu marurai waɗanda za su riƙa zamtowa suna yi wa mutum zafi. Musamman, ko in ce misali, shine ƙurji da yake fitowa akan hanci ko kuma a saman fuska. Za ka ji ƙurji ne mai zafi, amma idan ka matsa shi da ƙarfi za ka ji ya pus, ya fitar da wani ruwa. To idan har ka sami irin wannan, je ka ka nemo tafarnuwan fari. Fari za ka nemo, ka samo kayan ƙanshi, ka haɗa da su, ka tafasa, ka riƙa sha sau biyu safe da dare. In Allah da duk wani kumburi, ba ma iya kuraje ko maruru ba, duk wani kumburi da yake sa fitowa a saman fata ko a cikin fata, to da izinin Allah ka rabu da shi. Sannan shawara ta gaba shine, duk wani abu da ka gani sabo ya fito a wannan lokaci na damuna, je ka ka ɗauko shi ka ci shi ko ya yake. Fa'ida ce, amfani ne wanda zai taimaka wa jikinka a wannan wurin, saboda Allah subhanahu wata'ala ya san da aka, shi yasa ya fito da tsiron, ya fitar da ɗa a lokacin damunar dan ya zama kariya a jiki. Za ku iya yarda da ni idan kuka ce ya ake samun guba? Yayin da aka ce damuna ta fito, ta zo, yakan can rasa waɗansu sinadarai. Ita kuma goba tana samar da sinadaran kai tsaye. Shine idan kai bincike za ga ta baka ana samun cikakken balancing na hormones.